وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. إن أصدق الحديث كتاب الله، إن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا. ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki cikin ikonsa da yardarsa da ƙudurarsa da iradarsa ya ba mu dama muka zo irin wannan yini mai albarka a cikin wannan masallaci mai albarka domin gudanar da wata irin ibada ta musamman, ibada ta sallar Juma'a. Wata sanin kowa ne duka musulmi, Juma'a dai ita ce mafi girman ranaku cikin ranaku guda bakwai da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halitta. Domin Juma'a tana da ainihin darajoji da fa'idodi da kuma albarkoki a cikinta mafi yawan gaske fiye da sauran ainihin wato kwanuka. Daga ciki abin da ainihin ɗan adam musulmi mumini mai tsoron Allah zai tuna ya yawaita ibada, ya rage sabon Allah a cikinta, saboda ita ce yinin da za a yi wata irin yini mai girma, ita ce yinin tashin alkiyama. Wannan dukkan mai tsoron Allah, wannan yini abun jajircewa ne wajen ƙoƙarin ibada, domin tsammanin ko tunanin cewa ba a san wace Juma'a ba ce Allah zai tada ainihin kiyamarsa. To saboda sanin wannan, domin tsoro da irin wannan yini, to duk ranar Juma'a ya kamata a ce ɗan adam ya iya ƙoƙarinsa, ya rage dukkan ainihin kaba'irai, manya-manyan zunubai da ƙanana, sannan kuma ya ƙara wa kansa ainihin wato ƙoƙarin wajen ibada. Domin ai shi imani yana ƙaruwa ne, yana daɗuwa ne da ƙaruwar aiki, yana kuma naƙasa da kuma naƙasar aiki. A lokacin da kake yawaita ainihin ibada, kake yawaita ainihin nafiloli, kake yawaita karatun Alƙur'ani, kake ainihin yawaita ainihin sallolin farilla, kana yawaita ainihin azumin na wato taɗawu'i, to a lokacin imaninka yana ƙaruwa ne, tsoron Allahnka yana ƙaruwa ne. Dama abin da ake so ga ɗan adam ya zama bainal khawfi war raja, yana matuƙar tsoron Allah, tsoron azabar Allah, yana kuma kwaɗayin kamar Allah Tabaraka wa Ta'ala. To, nasihar mu a yau da za mu ainihin tunatar da junanmu, wato ita ce birrul walidi, ɗa'a, biyayya, kyautatawa ga ainihin iyaye. Ɗa ya zama yana mai matuƙar kyautatawa iyayensa, yana mai matuƙar ɗa'a da biyayya ga iyayensa, matuƙar idan bai shafi haƙƙin Allah ba. Domin babu wani abu mai girma, mai daraja da ɗaukaka a duniya ga ɗa bayan Allah da manzonsa ba sai ainihin waɗannan iyayensa guda biyu. Su ne uwa da uba. Su ne Allah ba su wata irin fawa, Allah ya ba su wani irin girma ga ainihin ɗansu. Saboda haka, haƙƙin iyaye ba zai faɗi ga ainihin ɗa ba sai yayin da ɗan nan ya bar duniya ya koma ga Allah.
Iyaye ne kadai ko da sun mutu suna ba sa raye, ba ka tare da su, akwai wasu haƙƙoƙa da Allah ya wajabta maka ga ainihin iyayensa. Wannan haƙƙin ba zai faɗi ba sai in ɗan ya bar duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk mutumin da ɗan da ya yanke wa ainihin iyayensa addu'a, to babu shakka Allah zai yanke arzikinsa. Saboda haka iyaye suna da daraja, iyaye suna da girma, iyaye suna da ɗauka a ainihin ɗan. Wato idan Allah ya yi wa ainihin iyaye wasu wafati, to duk wanda ya masa addu'a yana da su, amma ba kamar na ‘ya'yansu. Yadda kaga a duniya, duk mutanen duniya su maka addu'a, babu addu'a da tasiri da tafi aiki a kan kamar addu'ar iyaye. Kazalika su ma idan suka yi wa baki, babu wata addu'a ta fi tasiri ta fi taimaka wa iyaye ma addu'ar iyaye. Domin aka ce idan mutum ya mutu, ɗan adam idan ya mutu, to duk ayyukansa gaba ɗaya ya tsaya ya yanki. Illa min talatin ko sai guda uku. Daga ciki akwai walad salih ya dula. Ya mutu ya bar ɗa na ƙwarai, ya bar ɗa na gari, yana masa addu'a baya sai ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To idan ka samu irin waɗannan ƴaƴa, irin waɗannan ƴaƴa ko ba za su samu ba face sun samu iyaye na ƙwarai. Iyaye na ƙwarai kuma su ne waɗanda za su gini ‘ya'yansu a kan tarbiyyar ta addinin musulunci. Za su gini ‘ya'yansu wajen karatun Alƙur'ani, za su gini ‘ya'yansu wajen karatun addini, za su gini ‘ya'yansu a kan dukkan abubuwa na alkhairi gaba ɗaya. Tarbiyya, da ganin girman manya, ganin girman malamai, ganin kaza. To idan ɗa ya tashi a irin wannan, ya san kimar Allah, ka nuna masa Allah, ka nuna masa girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To daga nan za ka ga Allah ya taimake ka, yana ganin mutuncin iyayensa, yana ganin darajar iyayensa, ya san haƙƙoƙin iyaye a kansa. Ta hanyar ta yaya? Ta dalilin da ka sa shi ya karanci addinin Allah, ka karantar da shi addinin Allah. To, birrul walidai, da'a ko biyayya ga ainihin iyaye. Sai malam ya fara kawo mana dalili da hujjojinsa a ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda Allah yake magana yadda iyaye suke da girma, suke da daraja a wurin yaya. Amma yau an waye gari babu shakka mafi aksarin mutane, mafi aksarin yaya, musamman ma irin yaya da muke haifa a yanzu, a irin wannan zamanin da Allah ya kawo, Allah ka shirya mana su. Sai ku ta addu'a Allah ya shirye su. Kaga da bai ma san darajar iyayensa ba, bai san inda iyayensa suka kwana ba, babu kan lafiya. Dama akwai alamar tashin alkiyama. Idan duniya ya zo ƙarshe, to za ka ga daga cikin bala'in ainihin wato ƙarshen zamani, ‘ya'ya suna wulaƙanta iyayensu, ‘ya'ya suna saba wa iyayensu, ‘ya'ya suna guje wa iyayensu. To idan kuka ga irin wannan lokaci ya zo, to babu shakka tashin alkiyama ya kusa. Ba sai an gaya mana ba, ba sai an gaya mana ba, ba sai an gaya mana ba. Lalle ‘ya'ya suna buƙatar gyara matuƙa, mafi aksarin mutane. Yara su ne abin da suke so ga iyayensu, duk buƙatar su in ya taso ga wasu. Amma su naka buƙatar ba babu, wannan ba ajandar su ce. Idan ka yi sa'a ka sa shi a makarantar yana ainihin karatu ne. Idan ba ka yi sa'a ba, to Allah ya jarabe ka, shi kenan zai je kama shaye-shaye, ya kama ainihin sara da suka. To wannan ba bai san kimar Allah ba, bai san darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai ya san darajar kai. To idan Allah ya jarabe ka irin wannan yaya, sai dai addu'a, sai dai neman shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Na sai Allah Tabaraka wa ta'ala cikin.
Suratul Nisa. Malam ya kawo wannan aya. Qala Allah ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce, wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Allah madaukin sarki ya ce, ma'ana bauta wa Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Wala tushriku bihi shay'a, kar ku masa ainihin haɗaka, kar kuma Allah kishiya, kar kuma Allah shirka. Domin shirka ita ce mafi girman zunubi a kan Allah Tabaraka wa ta'ala. Shirka ita ce mafi girman zunubi. Allah zai ya daga maka kafa da dukkan zunubi idan ka je gaban sa da zunubai. Idan ya ga dama zai iya daga maka gaba, zai iya gafarta maka. Amma tun daga duniya Allah ya gaya maka idan ka masa shirka ba zai daga maka ba, ba zai yafe maka ba, ba zai gafarta maka ba. A sai wajibi ne tun kana duniya, idan akwai wata ɗabi'a ta shirka a gurinka, zuwa gidan boka, har Allah wani gurin bauta kaza, hanyoyin shirka suna da yawa, babba shirka ko karama, to yi ƙoƙari ka tuba tun da ka ga Allah. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Allah ya sunu ulaika annahum mab'uthun. Shin masu zunubi masu barna suna tsammanin Allah ba zai tada su ba a wata irin yawmin azim, a wata irin wato wata irin yini mai girma? Ita ce wannan yini da muke magana, daidai wannan yini na Juma'a, tashi alkiyama ke. Yace yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, ranar da mutane za su ainihin tashi a gaban Allah, za su zama a gaban Allah. La hawla wala quwwata illa billah. Nafsi nafsi a ranar liyawmil azim, saboda yi wata irin yini mai girma. To sai Allah ya ce, to wala tushriku bihi shay'an, ku yi bautar Allah, ku bautaci Ubangiji, sannan kar ku haɗa Allah da wani abin bauta. Sai aka ce daga cikin ainihin hanyar shirka ma, idan ka zo za ka yi ibadar sallah, za ka yi sallah, sai ka yi sallah don mutane su cewa kana sallah. Ka yi riya a sallar, to wannan ka yi shirka da Allah. Kamar yadda ma'aiki ta harshen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗi. Allah ya ce sai ya haɗa bayan ka idan ka bautace shi, sannan ba ka haɗa shi da wani abu bauta. Ma'ana wannan shi ne ke gaya maka cewa sharaɗin karɓar bauta, kar ka haɗa Allah da wani abu bauta. Idan ka haɗa Allah da wani abu bauta, to Allah sai ya wadatu, Allah ya wadatu da bautar ka, baya buƙatar ta. Ka je wanda ka yi domin su gani su baka da. Bayan wannan kana da zunubi mai girma a wurin Allah. Allah ka tsare. Allah, duk abin da za mu yi na zance ko aiki, Allah ka ba mu ikon yin domin nema yardanka. Allah ya wace, Allah ka sa mu waje yin lafiya. Sannan kuma Allah ka kare mu daga ainihin riya da suma. Bayan Allah ya yi bayani akan bautarsa, ka haɗa shi da wani, sai Allah ya biyo da maganar ainihin iyayen ka kan sai ya ce wa bil walidaini ihsana. Iyayenka guda biyu ka kyautata musu matuƙar kyautatawa. Yana daga cikin haƙƙin iyaye. Shari'a ba ta farko sai da ta gaya mana yadda ma idan kake tafiya da mamanka ko da babanka. An ce in kana tafiya da babanka, dole ne kai kana ba shi yana gaba. Ba zai yi ku jera da shi haka kuna tafiya kafaɗa da kafaɗa kamar wanda yake tafiya da abokin shi ba. Idan har shari'a zai gaya maka yadda ma za ka fi da babanka, ka san ba ƙaramin mutum ba ne ba. Kana bayansa yana gaba. Sai aka ce idan kuka je wata irin hanya mai haɗari, kana tunanin akwai haɗari a gaban nan, aka ce sai ka yi maza ka je gaba, ka ce baban ne a baya. Domin menene? Saboda idan ma akwai wani abu kafin ya sami babanka ya sami ka. Wannan shine tausayawa, wannan shine mutuntawa, wannan shine girmama iyayenka. Ku dubi lokacin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam za su karɓi da Abubakar, za su suka tsaye mutum Makka farko. Ku dubi yadda Abubakar ke. Abubakar yana baya, manzo Allah yana gaba.
Wani lokaci sai sauri ya wuce gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka tambayi Abu Bakar, ya ce domin idan ina tafiya a bayan manzon Allah, sai ga gaban shi nan gaba akwai abin da zai same shi. Sai yi saurin tafi gaba. In na je gaba din, domin idan abin da zai sami annabi din ya same ni, annabi ya tsira. Idan na je gaban kuma ina tafiya, sai yi tsammanin cewa bayan sa akwai abin da ya sami annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sun saki kuma bayan manzon Allah sai da ta musu Allah sai ta annabi shi. Haka ake son soyayya wa manzon Allah. Ba kina da waƙa ba. Ba sa an yi ba fitila ana ta tsalle, ana ta waƙa, ana ta yi ba. A soyayyar manzon Allah a aikace, amaliyyar practical, haka ake son soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗauki rayuwarka kai, ba ji sahabbai ne sai su ce uwana da ubana kan sun ka ya Rasulullah. Sun yadda da ransu da iyayensu duk su ba da kansa ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsira. To haka ake buƙatar ka zama da ainihin iyayenka. Dole ka mutunta su, ka girmama su. Amma wasu daga cikin al'umma na bayi, wani yana da iyaye suna kai, ina ce sai kai ainihin shekara 5, shekara 4, shekara 3, bai je kawai ya ɗauki iyaye. Kuma cikin da ɗaya daga cikin suna raye ko dukan su zo suna raye. Shi yana nan yana ainihin shan jami'a a bariki, ya manta da ainihin iyaye. Shin da ba su sanadin zuwan ka duniya ba, har za ka yi wayo, har za ka karanci boko, har za ka samu dukiya, inda ba su kyautata maka ba, sun kyautata ainihin tarbiyyar ka, sun kyautata rayuwarka. Eh, in ba ka yi bacci ba, ba za su yi bacci ba. Idan abu ya same ka, ya same su. Inda ba su irin wannan ɗawainiya da kai a ƙauye ba, dan Allah yaushe za ka samu rayuwa har ka zo bariki, ka yi wayo, ka yi kaza, har ka zama wani abu yanzu? Shin ka manta da su? Yana nan yana ta hidima wa ainihin matarsa da ya samu a bariki. Ya manta da wani. To hadisi ya tabbata ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk mutumin da ya ɗauki matarsa ya fifita ta akan ainihin iyaye, uwa ko uba ko dukansu, to wannan mutum zai shiga aljanna ba. Kamshin aljanna na wani zai shiga. Allah ya tsare. Iyaye sun fi ƙarfin kowa. Da duk duniya za su musu maka addu'a. Addu'ar uwar ko uwar ya fi ta addu'ar mutane. Saboda me? Ayoyi da dama idan Allah ya bari mutum sai biyu da. Na'am, mu ci gaba. Sai Allah ya ce to wa bil walidaini ihsana, iyayenka guda biyu ɗin nan, uwa da uba, Allah ya ce umarni ne daga Allah, ba ya nemi shawarar ka ba, ba zaɓin ka ne ba, a doka. Yace iyayenka guda biyu kamar ka kyautata musu, ka kyautata musu matuƙar kyautata. Sannan ga waɗanda suka biyo bayan iyaye wajen kyautatawa. Kada ƙarfinka ya kai da za ka kyautata ma iyayenka, ka yi waje ma kuma ga dangi da sauransu, kuma ka ce a ka taƙaita kawai daga ƴaƴanka sai iyayenka, to a'a, sai Allah ya biyo da waɗansu. Ya ce wa bizul qurba, sannan da danginka na kusa, wal yatama, ka kyautata wa marayu, wal masaki, sannan akwai miskinai waɗanda kuta yau kuta gobe. Ba su kaɗai ba, Allah ya jera su, ya ce wal jari dhil qurba, da ainihin makwabci na kusa, makwabci na kusa, damanka ko hagunka ko gabanka ko bayanka, gabas ɗinka, arewa ɗinka, gabas da yamma, kudu da arewa, makwabtanka na kusa. To ba ma su kaɗai ba, sai Allah ya faɗa magana, sai ce wal jari junub, kai hatta makwabta na nesa duk Allah ya kyautata musu. Makwabta gabas an ce gida 40, yamma gida 40, kudu gida 40, arewa gida 40. Duk waɗannan makwabtan ne. Kaga da nesa da kusa ke. Kaga kenan musulunci me yake nuna mana? Yana musulunci na nuna mana ne duk gaba ɗaya sai mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Idan makwabtanka 40, gabas da yamma, kudu da arewa gida 40, shi ma makwabcinka ɗin gidaje 40, kaga duk za a gama gari an zama mene? Al-muslim akhul muslim. Wato al-mu'min kalbunyan. Mu'minai sun zama kamar gini ne a ɗinke. Wannan Ya taimaka wa wannan, wancan ya taimaka wa wancan, wancan ya taimaka wa wancan. Amma a yanzu mafi aksarin zama da muke yi zama ne na ma menene ake cewa kamar gogo kowa garin sai sa. Wani yana nan da makwabcinsa bai san lafiyar makwabcinsa ba, bai san damuwar makwabcinsa ba. A'a, idan ya fita daga motarsa, idan ya dawo shi kenan ya shige gida, to sai kuma in zai fita tafi bai ma san makwabcinsa guda uku ba. Inda za ka tambaye shi sunan makwabcinsa guda uku a wasu irin unguwanni da ake zama, ba zai iya gaya maka ba. Saboda me? Zama ce irin ta bakar ruwa, zama ce irin ta yahudanci. Allah ka tsare. Akwai wasu masu irin haka, amma akwai wasu kuma ba haka ba. Sun san saboda sun kwankwaɗi addini, sun kwankwaɗi ilimin addini, sun zauna da malamai, sun samu haƙƙin makwabta. Wani idan yana zuwa farkon unguwar sai ya tambayi makwabtansa ɗin nan gefe na kusa shi gaba ɗaya. Kuma zai dinga bincike akwai makwabtansa, akwai wani mabukaci. Idan yana da halin wato taimako zai taimake shi. Wannan haka musulunci yake buƙata mu irin wannan zamani. Na'am. Wasahibi bil janb, haka abokinka na kusa da na nesa da gefen ka duka, Allah ce ka taimaka musu. Wani sabi matafi ko mai arziki ne a garinsu, idan ya zo yana buƙatar a taimake shi, to shi kenan Allah ya ce a zakka ma za a yi ɗiba a bashi. In yana buƙatar taimako za a taimake shi. Wataƙila guzurinsa ya yanke daga inda yake, amma in kuma garin shi a tajiri, amma saboda halin tafiya sai ya zama ya shiga wani irin hali, to ana buƙatar a tallafa masa, a taimake shi. Addinin musulunci addini na taimakon juna. Sai dai kawai musuluncin mu a yau ba irin musulunci wato magabata. Allah Tabaraka wa ta'ala yana son musulmai su zama sun biya hadar ɗaya. Idan kamar gangan jiki ne guda ɗaya, in ya tsanka kawai ya samu wato ciwo yana raɗaɗi, za ka ji duk gangan jikinka ya ɗauka. Haka ake buƙatar musulmi da musulmi mu irin wannan zamani. Amma a yanzu za a ga mutum yana Allah, wani abin bakin ciki ya samu makwabcinsa ko wani abin damuwa ya same shi, abin sai zama to abin dariya, abin ma izgili. Musulunci daban, ɗabi'a mu da halin mu daban. Allah ka ba mu ikon gyara. Na'am. Wa ma malakat aymanukum, idan akwai su. Haka nan waɗanda damar ku ta mallaka, wanda ainihin ma'ana ku yankunku ba duk Allah ya ce tabaraka wa ta'ala umarni ne daga wurin Allah ku taimaka musu. Sai Allah ce inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah baya son duk wanda ya kasance mai takama da alfahari. Alfahari idan Allah ya ni'imta ka da kowace irin ni'ima ce. Allah baya son girman kai, Allah baya son takama, Allah baya son alfahari. Dukiya ne Allah ya wadata ka da shi, mukami ne, shugabanci ne, ni'ima irin ta ilimi ne, to duka ba Allah baya buƙata kai amfani da wannan ni'imar wajen me? Wajen alfahari, wajen takama. Saboda akwai waɗanda suka gabata sun yi irin wannan takaman masu sha ba. Misali ya kamar kawo ya yi irin wannan takaman saboda ainihin dukiyar da Allah ya bashi. Allah ya halicce mu, ya san ɗabi'u, ya san halaye. Sai Allah ya ce innal insana la yatgha, innal insana la yatgha. Saboda me? An ra'a istaghna. Lalle mutum, Allah ya ce akwai ɗagawa, akwai girman kai, saboda idan ya wata irin ɗan ni'ima kaɗan a hannunsa, ma'ana idan ya ga wata irin wadata a hannunsa, ya zama ba mai shiga wurin motarsa, ba mai sa irin tufafinsa, ba mai irin gida irin nashi. To saboda ɗan wannan ni'ima ɗin, ɗan wannan wadata, in ji Allah, sai ba sa mashi girman kai, ya sa mashi alfahari, har ya kai ga ɗan uwansa musulmi ma idan talaka ne ba zai iya sallama da shi ba. Haka ai bai kai wanda zai sallama da shi, bai kai wanda zai musabaha da shi ba. Sai suwa? Sai irin suwa ne attajiri ɗan uwansa ko masu mukami irin ɗan uwansa. Wannan kuma ɗabi'a ne ta mutanen banza. Wato abu ne mai sauƙi a wurin Allah, Allah ya canza wani zama. Wanda kake gan shi kake rena shi, Allah sai ya ƙwace dukiyar ka ɗin, ya ƙwace mukami, ya mai da kai talaka, shi kuma Allah ya ɗauke shi ko ya ɗauke wani masa. Ka koma kana nema abinci, ko sun da ka suna nema abinci su kasa. Alhalin ka wulaƙanta shi, ka ki sauraron sa a lokacin da shi Allah bai bashi, Allah ya baka. Ba ma'auni ba ne Allah idan ya baka dukiya ko ya baka mulki ko ya baka ilimi ko ya baka ɗaukaka, ba ma'auni ba ne wai shine Allah ya fi son ka. A'a, wata jarabawa ce kawai Allah, haka ganin damar Allah yanzu kuma ya sha'o da lissafi. Yana azurta wanda ya ga dama ne ba tare da lissafi dan wane ne ko dan wane ne ba. A yanzu mafi yawancin manyan da tajiran mu wasu su da yawa ai yan ƙauye ne, bayan yan ƙauye yan talakoki ne, iyayen su ba su dukiya ba ai. Amma ganin damar Ubangiji ya ɗauka ba su. Ba ku gani Allah idan tafiya ta yi tafiya daga unguwar ku ko layin ku da kai lissafi ne, akwai waɗanda sun mallaki miliyoyin kuɗi amma ya sun dawo talaka. To na'am, ana nuna mana lokaci ya yi. Abin da muka yi Allah ya kuma da sun yawa. Abin da muka yi sun tabaraka ta'ala, ya Allah tabaraka ta'ala ya gafarta ta kuma babu shakka a ƙarshe ina jawo hankali ɗan uwa musulmi mu kula da ainihin iyaye, mu kyautata wa iyaye, mabuɗi ne na aljanna, ki ne na aljanna, sannan kuma ki ne na wuta, mabuɗi ne. To duk wanda Allah ya sa iyayensa guda biyu suna raye, to wannan wata mabuɗi ne gida ko da ɗaya ne daga cikin su ko uwa ko uba, to kai ƙoƙari ka kyauta musu saboda ka nemi aljanna ta hanyar su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.